Duk girman shagonka, ko a ina yake, a titi yake, babba ne, ƙarami ne, gaskiya in dai baka sada shi da social media ba, to ka samu katifa gaskiya ta bacci a wajen, domin sai kai bacci gaskiya. Zamani kullum gaba yake, za a baka gaskiya a baya. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Sabiu, an haife ni a jihar Kano. Na yi makaranta ta firamare a Fage Simarul Qur'an, sannan daga nan na tafi makaranta ta Ƙofar Ruwa Audu Ɗanbatta. Daga nan kuma na wuce legal, inda na karanci shari'a and civil law. Daga nan kuma muka fara harkoki na kasuwanci a nan kasuwar Sabon Gari da ke jihar Kano. Wannan shine a taƙaice. Eh to haka ne, gaskiya ne. Da kusan duk da harkar ba ta kan kafafen sada zumunta, kawai ana yin ta ne haka normal, mutum ya zo kasuwa ya je shagon ka ya sai kaya ya tafi. To daga baya kuma abubuwa suka caccanza, ya koma kawai kana daga zaune ba tare da mutum ya zo ba, zai zo ya sai kayanka, zai aiko maka da hoton da yake buƙata na kaya, ka tuttura masa samfuran kaya da kuɗaɗensu, ya gani, ya sa ma kuɗinsa, ka tura masa kaya zuwa inda yake ba tare da ya zo kasuwa ba. Wannan kuma shi hanya mafi sauƙi na kasuwanci a yanzu, wanda matuƙar mutum ya ce yanzu ba zai hau ta ba, to gaskiyar magana akwai matsala, domin zamani kullum in ya zo ka dinga karɓar sa akan yanda ya zo. Kada ka tsaya cewa kai lallai sai ka tafi, sai ka tsaya yanda ake a baya can da, ba zai taɓa yiwuwa ba. Eh, farko dai akwai ƙalubale gaskiya, kamar akwai wanda za ku fara magana da shi haka, kuna magana kuna magana, amma a ciki akwai kamar ƙaɗar, kamar rashin yadda. Ina ganin kamar wannan kai kafan sa ko ina kuma wannan ko ɗan damfara ne, saboda akan yi gaskiya haka da dama. Mutum zai zo ya sa kaya kamar yana sai da kayansa, amma kuma gaskiyar magana ba wai asalin mai sai da kayan ba ne ba, saboda zai sa farashi na kaya yanda kai ka san daga jin kuɗin ka san ba irin farashin kayan da ake sayarwa ba ne ba. Kai kuma sakamakon ka ji kaya sun maka arha, ka sa kuɗinka, da ka sa kuma mutum ka ji shi dama ba ɗan kasuwa ba ne ba, dama kawai ɗan damfara ne. To wani zubin mutum yana son ya sayi kayan, amma akwai wani tsoron kada yana tunanin kamar ko kai ma irin wancan ne. To shi yasa wani zubin in mutum zai sayi kaya sai nuna masa cewa in yana da wanda zai zo ya turo ya karɓa, ya turo ya karɓa, ya ba da kuɗi a bashi kaya. In kuma kana ganin kamar ba damuwa, to ka sa kuɗinka a sa ma kaya. Akwai wannan ƙalubalen gaskiya sosai da yawa, kuma ana samun mutane da dama masu wannan abubuwan. Mutum yana sai da kaya amma ba kayan yake sayarwa gaskiya, dama asali kawai dama damfara kawai yake yi. Akwai su da yawa irin waƴannan. Eh, akwai abubuwa da dama. Wani zubin dole sai ka haƙura da riba domin ka faranta wa mai siyan kaya. Mukan yi wasu abubuwa da dama, ko mu ce in ka sai kaya, mu ce za a kai maka kaya ba tare da ka biya kuɗin kaya ba, delivery, free delivery, ba tare da ka biya kuɗin kaiwa ba. Ana irin wannan. Kuma mukan yi kamar abubuwa kamar na gasa haka, jifa jifa. Ina wasu abubuwa da dama. Wani zubin tambaya ce haka mai ɗan wahala, wata kuma mai sauƙi, wani zubin kamar canke canke ne. In mutum ya canka, ka samu plate ɗin shayi ne, ka samu abubuwa, ko kuma ka samu data, ya danganta dai da abin da aka saka a wurin taya ɗin. Ko kuma ina wani abu haka kamar daren Juma'a, ba kowace Juma'a ba dai, kamar dai Juma'a haka in na ɗan tsinci kaina ba tare da busy da yawa ba. Ina cewa abin White Friday. Yanda ake yin sa shine kawai zan saka hoto guda ɗaya haka akan status. In na saka, duk wanda ya fara kalla daga 1 zuwa 10, wanda ya kalla a cikin bai fi sakan 2 ko 3 ba, zai samu kyautar shi wannan abin da aka saka a kai. Sannan wanda ya kalla daga kamar na 50, wanda ya sa ya kalla na 100, 100 har zuwa 700, 800, a nan yake tsayawa gaskiya. Shi ma za a ba shi kyauta, ya danganta, wani zai samu data, wani zai sami plate ɗin shayi, wani ya danganta da abin da dai aka saka a wannan lokacin. Akwai nasara gaskiya da dama sosai. Nasarori sai dai kai a ce alhamdulillah. Ba za ka ce ka samu kaza ba, kawai dai sai dai ka dunƙule kai ka ce Allah, an gode Allah, amma nasara tana da dama gaskiya. Kama da abubuwa da dama, ko da yake dama muhalli, abin hawa da sauransu. Ka je Saudiya ba ɗaya ba biyu ba uku ba, abubuwan da dama gaskiya. Ga babba kuma sallah tana tunkarowa, in Allah ya yarda, hajjin nan na gaba, in Allah ya yarda muna sa rai gaskiya da shi da mu in Allah ya yarda. Muna fata kuma duk ba komai ya kawo ba, da an samu abu ne sakamakon wannan harkoki na gaskiya na social media. Duk shi ya kawo gaskiya. Kusan 80% duk shi ya kawo gaskiyar magana. Gaskiyar magana yanzu dole ma mutum sai ya koma wannan harkar. Saboda shekaru masu zuwa, shekara 5, 7, 10 nan gaba, matuƙar baka harkokin social media, duk girman shagonka, Ko a ina yake, a titi yake, babba ne, ƙarami ne, gaskiya in dai baka sada shi da social media ba, to ka samu katifa gaskiya ta bacci a wajen, domin sai kai bacci gaskiya. Zamani kullum gaba yake, za a baka gaskiya a baya. Dole ka dage. Kuma mutum kai ya ce wai lallai sana'a sai babba za ka yi, a'a, ba lallai sai babba sana'a ba, ko ƙarama ce ya mata dogon nazari da tunani me ya kamata ne wannan ta koma babba. Ba lallai sai sana'a babba, ƙarama ma yanzu gida ma ta koma ta zamani za ka iya yin ta, ba sai babba ba. Komai da komai in dai ka sa ci bayan in saka shi akan wani tsari mai kyau, ba dan masa tunani wanda ya kamata ya koma babba, zai girman Allah yadda. Ba lallai sai babba sana'a ba, ko ƙarama ce.